أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, a yau gaskiya takaitaccen jawabi zan yi, ba don komi ba saboda yadda kuka bani mamaki.
Kaɗan ma ka fara gani.
Kaɗan kenan.
Awar mu 8
Kaɗan kenan.
daga inda kuka taro mu zuwa wannan waje, kuma tun da muke tafiya
Wannan ba kowa bane Balaraban gwamna.
ina ta dubawa, ina hangen ku, ina ganin babu wanda ya ƙosa, babu wanda ya ce ya gaji a wannan rana.
Ba za mu kosa ba. Ba za mu kosa ba. Ba za mu kosa ba.
Wannan abu ya bani mamaki matuƙa.
Ba za mu kosa ba.
Wannan abu ya ƙarfafa min zuciya mai ƙarfi akan cewa ku masoya wannan tafiya ta mai albarka. Wannan ya bani ƙwarin gwiwa cewa daga gobe Litinin, in Allah ya yarda, matasan jihar Kano da al'ummar jihar Kano za su ƙara ganin canji a rayuwar wannan gwamnati.
Allahu Akbar!
Da haka, takaitaccen jawabi na ɗaya dai godiya ce ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah shine Allah, Allah shine mai yi, ko mutum yana so, ko mutum yana so, in Allah ya ce wannan shi yasa ya zama wajibi a kanmu mu ci gaba da yin godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Yau kusan wata 8 da waɗannan mutane
Marasa daraja.
Marasa daraja.
kuka fito tukunna kuka zaɓe mu, kuka wahala, kuka bi layi, ga ƙishirwa ga yunwa, amma ba ku gaji ba kamar yadda kuka nuna a yau. Kuka bi layi, kuka yi haƙuri, aka tantance ku a wajen zaɓe, aka yanko ballot paper, aka ba ku ballot paper, kuka je kuka dangwala wa abin da kuke so.
Kuma a zo a ce mana ƙarya ne.
Allah cikin ikonsa kuka samu nasara, wanda kuke so ya zama gwamna a jihar Kano.
4 plus 4.
Amma abin mamaki, sai azzalumai suka tafi kotu, suka ce wai ƙuri'unku da INEC ta baku wai na ƙarya ne.
Ƙarya, ƙarya, ƙarya.
Kotu ta farko suka yi ƙaryar da za su yi, aka ce su ne masu gaskiya. Muka ce mu da muke da Allah, mu da muka dogara da Allah, muke da yaƙini, kuma muka yadda shi ya mana, kuma mu da muke da bayan Allah a jihar Kano irin ku, mu mun san ƙarya ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Saboda ba mu yi maguɗi ba tun da muka fara zaɓe a jihar Kano. Saboda haka muka ce za mu ɗaukaka ƙara. Wannan ɗaukaka ƙara da muka yi, waɗannan azzalumai suka bi ta. A wajen ɗaukaka ƙara ma aka ce wai ni ba ɗan jam'iyyar NNPP ba.
Taɓa jin uba ko kuma uwa ta durƙusa ta haifi ɗa, maƙociya ta zo ta ce ba ɗanta ba ne, ba ita ta haife shi ba?
Ba wannan maganar.
Ai daga nan ma ka san zancen banza ne.
Zancen banza suke yi, bakin mutanen banza.
Don haka nan ma suka bi suka yi abin da suka yi. Muka ce Allah shi ne Allah, mun yadda kuma zai kwato mana haƙƙin. Muka tafi kotun koli, muka tafi na sakamako da ya fito ranar Juma'a, yaya gaskiya ta yi halinta. Allah cikin ikonsa an dawo muku da abin da kuka zaɓa, an ce shi ne halaliyar ku, ƙarya ce. An gaya musu a kotu, a kotu alƙali ya
A dawo baya. MC, ka gyara. A dawo baya, baba.
Babu wanda ya isa ya ce in dai jam'iyya ta ce wannan ɗanta ne kuma yana da rajista, babu wanda ya isa ya ce ba haka ba. Saboda haka wannan masu kora sun dawo wa da abin da kuka zaɓa, sun dawo wa da al'ummar jihar Kano ƙuri'unsu 165,000 da aka kwashe musu. Suka ce Abba Gida Gida shine halattaccen gwamna a jihar Kano. Suka ce ba sa so su ƙara jin magana irin wannan, kuma suka gargaɗi mutane da yin zalunci, har wani ma ya fito da wasu surori daga cikin Alƙur'ani, ayoyi ya faɗa ya karanta, ya nuna musu cewa duk wanda ya yi zalunci Allah zai kama shi.
Allahu Akbar.
A taƙaice muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na biyu, muna gode muku al'ummar jihar Kano, musamman ko matasan nan da muke ganin wa mazanku da mata.
Eh, muna tare da kai gwamna. Muna tare da kai, gwamna.
Muna gode muku ƙwarai da gaske.
Muna tare da kai, gwamna.
Muna gode wa sauran magoya baya
Muna tare da kai, gwamna.
waɗanda suke a ko'ina a faɗin Najeriya da waɗanda suke a faɗin duniya.
Gaskiya ne.
Waɗanda suka shiga suka fita suka yi ta yi mana addu'o'i na cewa Allah ya fitar da mu daga hannun waɗannan abubuwa.
Dole sai yana yi ana helin. Ai helin ɗin shaki.
Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka musu suma da alkhairi. Waɗannan alƙalai muna gode musu ƙwarai da gaske, saboda da ba don wannan hukunci da suka yi, suka tabbatar da adalci da gaskiya ba, to da ba a sanya ake ciki a yanzu ba.
Wannan haka yake.
Saboda haka muna taya su murna na cewa martabarsu ta dawo a Najeriya baki ɗaya da ma duniya baki ɗaya.
Wannan haka yake.
Muna yi masu addu'a Allah ya sa su ci gaba da hana zalunci a kotunan ma faɗin Najeriya.
Amin.
Ina so na amfani da wannan dama, duk da dai na yi jawabi a Abuja, amma na tabbata da yawan ku kuna Kano, watakila ba ku ji ba. Muna gode wa jagoranmu mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso saboda irin jajircewa da irin abubuwa da ya yi. Muna ƙara gode masa saboda nuna dattaku da yake.
A cikin namu ma akwai masa.
Muna yi masa fatan alkhairi.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Muna so mu yi amfani da wannan dama mu ƙara gode wa shugabannin jam'iyyarmu a ƙasa da jihohi baki ɗaya. Ga shugaban jam'iyya na jihar Kano a kusa da ni. Ina so na gode wa manyan lauyoyinmu waɗanda suka tsaya ba dare ba rana sai da suka tabbatar da cewa sun kare wannan haƙƙi na al'ummar jihar Kano a wannan kotun ƙoli. Waɗannan manya-manyan lauyoyi, Allah ya musu albarka. Muƙarrabansu, Allah ya musu albarka. Ina so da aka
Ina ka samu ruwa? Allah ce ba.
Wanda a wannan karo, a wannan shari'a, a yadda waɗannan mutane suka shiga suka fita dare da rana, ba magana suke yi na cewa a ba su haƙƙinsu ba, ba magana suke yi na cewa al'ummar jihar Kano su suka zaɓa ba.
Tsaya mu ji me zai ce mana, tsaya mu ji me zai ce.
To, saboda suna ganin shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC, suna ganin mataimakin shugaban ƙasa ɗan jam'iyyar APC, suna ganin jami'ai da yawa 'yan jam'iyyar APC.
Ga kantoma.
Wannan karan ina so na gaya wa al'ummar jihar Kano, sai aka samu canji mai ƙarfi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu
Mun yafe masa.
ya ce shi wannan karo ba zai shiga cikin shari'ar jihar Kano ba.
Mun yafe masa, muna godiya.
Shi a wannan karo
Duk abin da ya mana mun yafe.
Alƙalai dama su je su duba, su yi adalci, su ba wanda ya ci.
Ba irin Buhari ba ne.
Wannan abu da ya yi,
Bambancin shi da Buhari ke.
Ga kati nan ina gani wani yana ɗagawa. Wai al'ummar jihar Kano suna cewa Bola Ahmed Tinubu mun gode. Ga shi nan a rubuce, "Thank you, Mr. President, for saving democracy in Nigeria." Kun ji abin da suka faɗa? "Thank you, Mr. President, for saving democracy in Kano State." Muna gode maka shugaban ƙasa saboda ka fito da 'yancin demokradiyya a jihar Kano.
Haka yake.
Saboda haka wannan takarda gata, idan Mr. President yana ji, this is a message from the good people of Kano State. Na biyu, Idan an ce shugaban ƙasa, to kun san akwai Hassan da Husaini. Husaini ma ya ce shi ma ba ruwansa. Kamar yadda Abba Gida Gida gwamnan Kano yake da Husaini mataimakinsa a wannan Comrade Aminu, babu yadda za a yi gwamna ya ce ga abin da ya kamata a yi, mataimakinsa ya ce ba zai yi ba, sai dai in babu amana. Mu kuma 'yan amana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan muna gode musu ƙwarai da gaske. Ina so na ƙara amfani da wannan dama in gode wa jami'an tsaro gaba ɗayansu. Kuna dai gani a yau su takwas. Wannan taron lumana. Domin dama sun sani waɗannan matasa matasa ne masu kishin al'umma, matasa ne wanda yake ba fitina ce a gabansu ba, sai dai in an taɓa su. To sun sani kuma cewa yau matasan nan suna cike da farin ciki, suna tafiya suna hasbunallahi wa ni'mal wakil, suna subhanahu wa ta'ala, suna gode wa Allah. Yanda ba mu ci abinci ba, matasan nan ba su ci abinci ba, haka jami'an tsaron nan ba su ci abinci ba. Kuma muna fata tsakanin gwamnatin jihar Kano da jami'an tsaro, domin yanzu lokaci ne na mu dage mu kare martaba, mu kare lafiyarku, mu kare dukiyoyinku, mu tabbatar 'yan iska ba su cuce ku ba in Allah ya yarda. Duk abin da za mu yi daga gobe, kamar yadda na yi muku bayani, za mu fara da hanyar da za mu inganta harkar tsaro a jihar Kano. Iskanci da ake yi muku, daba da ake ɗaukan 'ya'yanmu da jikokinmu, su sun killace 'ya'yansu kullum. Ina wannan magana kuna ɗauka wasa nake, ba wasa nake. 'Ya'yan talakawa masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi, saboda kawai su ba su da gata, sai a je a ɗauke su a dinga ba su ƙwaya, ana ba su makamai, suna zuwa suna ta'addanci. Su kuma 'ya'yansu suna Amerika, suna Ingila, suna Dubai, suna ta karatu. Wannan sai mun canza shi a jihar Kano. Sai ɗan talaka ya san shi ma mutum ne a jihar Kano. Sai mun buɗe hanya ta yanda ɗan talaka shi ma zai zama kwamishina, zai zama mataimakin gwamna, zai zama gwamna, zai zama minista, zai zama, zai zama, zai zama, zai zama insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah.
Saboda haka muna yi muku albishir wannan karan, duk yadda kuka zo nan kuka gamma a wannan guri, muka gan ku a wannan guri, muke farin ciki, to kuna murna ne domin gwamnatinmu tana aiki yadda ya kamata don a domin haƙƙinmu ne sake bujiro da abubuwa wanda za su taimake ku a rayuwa.
Gwamna ya faɗa, harkar
Hey, Khalifa!
harkar lafiya, harkar harkar komai da komai da Musamman
Khalifa! Hey, Khalifa! Na Khalifa ba da. Menene? Me za ka sa?
Za mu ci gaba da kamar yadda ya kamata. Muna godewa dukkan manya-manyan ƙasashen
Ban gansa ba ba na. Sai dai sauka ya amma na nan.
waɗanda suka fito suka ce ba su yarda da zalunci ba, kuma dole ne a mayar wa mutane a
Ba da
da dama da na Larabawa sun fito sun yi mana wannan yaƙi. Saboda haka ya zama dole su ma gaba ɗaya mu gode.
Yana nan?
Duk 'yan Najeriya inda suke gode musu, Allah ya saka da
Yana nan yaran? Dole mana.
A ƙarshe,
700 guda biyu. Can kuma yana ana bin sa 50.
Da al'ummar jihar Kano, wannan ƙauna, wannan zumunci da kuke yi, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ba za mu ba ku kunya ba.
Allah ya baka iko. Allah ya baka iko, Excellency.
Kuma ƙofofin mu a buɗe suke.
Yana ina?
Duk sanda wani yake so ya ba mu shawara, za mu sa akwatuna, akwatunan ba da shawara a mazaɓu gaba ɗaya. Waɗannan akwatuna, duk ɗan wannan mazaɓa ko ƙaramar hukuma wanda yake da shawara da yake so ya bamu, to zai je ya rubuta ya jefa. Za mu
Kanya sabuwa, kanya sabuwa.
Na ƙasa ya girmama na sama, na sama ya girmama na ƙasa.
Koma gidansa mai.
Za ta dinga ba
Shi.